Da dukkan alamu dai rudani ya biyo bayan wata takarda da ajiya aka ganta daga hukumar zaɓe ta ƙasa, wadda take cewar ba za ta shiga jerin waɗanda za su dafa wa ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi domin dai ƙalubalantar hukuncin kotun tribunal da ta yi. Takardar dai mai ɗauke da kwanan wata na 6 ga watan Oktoba, wanda kuma shugaban ɓangaren lauyoyi na hukumar zaɓen Suleiman Alƙali ya sanya wa hannu, ta bayyana cewa hukumar zaɓen ta INEC ba za ta shiga jerin waɗanda za su tsaya a gaban kotun domin dai ɗaukaka ƙara akan batun wancan hukunci da kotun ta tribunal ta yi akan gwamnan na Kano ba. Takardar dai da aka aika wa sakataren kotun ta tribunal na nan Kano ta fara ne da cewa an bani umarni tun daga hukumar zaɓe ta ƙasa rubuto maka cewar hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta da wani dalilin da za ta shiga jerin ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun ta tribunal ta yi. A don haka ne ma jerin ɗaukaka ƙarar da gwamnan Kano zai yi, hukumar zaɓe ba ta da wani dalilin shigarsa. To sai dai 'yan awanni kaɗan da sakin waccan takarda, an dai samu ruɗani mai girman gaske a dangane da batun sahihancin waccan takarda da kuma dalilan da suka tilasta rubuta ta. To sai dai daga bisani a wani lamari mai kama da warwara da kuma janye kalamai, sakataren ya bayyana cewa waccan takarda da aka rubuta zuwa ga sakataren kotun ta tribunal, hukumar zaɓen ta janye ta. To sai dai a wani lamari mai kama da kwan gaba kwan baya, an dai rawaito cewar shi alkali na bayyana cewar batun waccan takarda an janye ta ne domin kuwa tun da farko ma babu wasu kwararan dalilai da za su tilasta rubuta ta. To sai dai duk yunkurin da aka yi domin dai ji daga bakin hukumar zaɓen ta ƙasa da ke nan Kano, hakan ya ci tara. Har wa yau shi ma shugaban hukumar zaɓen ta Kano, Ambasada Abdu Zango, shi ma duk yunkurin da aka yi domin dai ji daga bakinsa shiru, domin kuwa wayarsa ta hannu ma a kashe take a lokacin haɗa wannan rahoto. To sai dai ita ma jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar zaɓen ta ƙasa da ke nan Kano, Nahila Bello, a lokacin da aka tuntuɓe ta, ta bayyana cewa ba ta da masaniya akan wannan lamari. Kazalika kuma batun ma dai da ake magana abin da ya shafi ɓangaren lauyoyi ne na hukumar, wanda ta ce a al'amari irin wannan ɓangaren lauyoyin hukumar ne suke da alhakin cewa wani abu, wanda ta ƙara da cewa ga duk mai buƙatar jin wani al'amari a dangane da hakan ya iya tuntuɓar ɓangaren lauyoyin da ke hukumar. To amma fa dai ku sani a yau Asabar take, wanda kuma ba ranar aiki ba ce.